Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 25. Cikin kuka mai cushe zuciya ta ɗago kanta, baki na rawa. Ta ce, "Wayyo Allah, wayyo nan ne. Ki ji abin da Abba ya ce min nan ne, wallahi ina son Mustapha. Ina son shi, yana sona, dan Allah nan ne ki bawa Abba haƙuri, wallahi ina son Mustapha." Wani irin dogon tsaki ya Adam ya ja cikin buga mata tsawa ya ce, "Ai Mustapha ya fi miki kowa a duniya, tun da har kike kuka da umarnin abbanmu. Ni wallahi kin sa min ma na ƙara tsanarsa." Jiyewa ta cikin kuka ta ce, "Ya Adam, ka san da waye Abba zai haɗa ni?" A hatsale ya ce, "Na sani mana, kuma ya fi Mustapha da komai." Cikin kaɗuwa da bugawar zuciya ya Usman ya kalle ta tare da cewa, "Waye za a haɗa ki da shi?" Kuka ta saki tare da cewa, "Ya Usman, wai fa Abba da Hamma Umar zai haɗa na aure." Ido Usman ya zaro cikin wani irin yanayi da ya yi mata wani irin kallo cikin tarin mamaki da jin zafi a ransa. Murya can ƙasa ya ce, "Ummul, duk wannan kukan kina yin sa ne don a haɗa aurenki da Hamma Umar? Ummul, duk wannan zafin da tarin baƙin ciki don an shigar da Hammana ne cikin rayuwarki ne kike haka?" Sai kuma ya shiru tare da dafe ƙahon zuciyarsa a hankali cikin jin jiri. Ya koma baya kaɗan ya zauna, ido ya rintse da ƙarfi, sannan ya jingina da jikin gini. Numfashi ya rinka furzarwa da sauri-sauri yana mai cushewar tunani. Ita kuwa Ummul cikin kuka ta ce, "Na tsane shi, na tsane Hamma Umar, ba na son sa duniya da lahira, ko fuskarsa ba na ƙaunar gani. Hamma Umar babu abin da yake jaza min a rayuwa sai baƙin ciki, ya zame min baƙin jakada a rayuwata." Ƙara ta saki da ƙarfi tare da dafe fuskarta, jin wani irin zazzafan mari da ya Sadiq ya zuba mata cikin huce da zafin rai. Ya nuna ta da yatsa, murya a hargitse ya ce, "Ki kula, ki san furucin da zaki, ki san waye Hamma Umar. Wallahi akan shi zamu iya miki komai. Shi Mustapha ko tare kuka fito duniya babu ke babu shi." Kibe kai Umar tai a bakin gado ta saki wani irin kuka mai cike da zafi a zuciya. Kuka mai cushe zuciya, gaba ɗaya jikinta sai ɓari yake lokaci ɗaya. Ciwon marata da ciki da ƙugunta suka taso a tare. Kuka take cikin tausayawa kanta da Mustapha. Gaba ɗaya su kuwa shiru suka yi cikin jin sautin kukanta. Ya Usman ne yake tunani a ransa. Tabbas Umar akwai ƙuna a ranta, akwai zafi da ciwon rabuwa da masoyi, sannan ga cushen maki da aka yi mata. Har cikin ran shi yake tausaya mata. A sashin zuciyar shi kuwa yana jin zafi da baƙin ciki da takaicin yadda Umar ta tsani ɗan uwansa mafi soyuwa a gare sa. Nan ne kuwa ita ma shiru tai tana jin sautin kukan ‘yar tata, har cikin ranta take tausaya mata. Amma a zahiri ta fi jin daɗin auren Ummul da Umar akan a ce da Mustapha, dan ita nan ne tana son Umar da Usman tamkar ‘ya'yanta na cikinta. Ba ta son abin da zai ɓata wa Usman rai da yanayin ciwonsa. Ba ta ƙaunar ta ga damuwa a fuskar Umar, dan shi jigo ne mai burin samawa kowa farin ciki. Shi baya shiga sabgar da ba tasa ba. Shi ba a gane matsalarsa don ba faɗa zai yi ba. Duk halin da yake ciki, don shi mutum ne mai kunya da zarfin ciki da kara da kawaici. Shi yasa ba ta son abin da zai cutar da Hamma Umar ɗin. Haka yasa take ji a ranta dole za ta iya juya ɗiyarta ta yi mishi biyayya. Ya Adam kuwa wata iriyar kunya ce ta rufe shi, ganin yadda a gaban Usman Ummul ke kuka kamar ranta zai fita dan an haɗa ta aure da Hamma Umar. Kunya yake ji ya Umar za ta nuna ba ta son ɗan uwansa, alhalin shi a koda yaushe cikin nuna mata kulawa da gata yake. Ya Sadiq har cikin ransa yake jin tsanar Mustapha, tunda akan Mustapha ne Ummul take furta kalaman ƙiyayyar Hamma Umar ɗin nasu. Haka kuma yake jin zai iya yi wa Ummul kowane irin hukunci ne matuƙar za ta yi wa Hamma Umar ɗin rashin ɗa'a. Auta Aliyu kuwa abokin faɗan Ummul ɗin kuma ƙaninta mai tausaya mata. Ganin yadda take kuka babu wanda yake lallashinta, gashi dama ya Usman ne mai kare ta, kuma yau shi ma faɗan ya shafe sa. Kawai shi ma Aliyuwan sai hawaye ke zubdawa a hankali. Ya matso kusa da Ummul ɗin, murya na rawa ya ce, "Ayya anti Ummul, ki haƙuri ki bar yin kukan haka." Cikin tausayawa kanta da kanta ta fara jikin Aliyu, kanta ta kife kan cinyarsa, ta saki kuka mai cushewar sauti. Shi ma Aliyun sai hawaye shar shar, yana jin tausayinta a ransa. Cikin kuka ta ce, "Aliyu, yau kowa baya so na, duk an tsane ni saboda Hamma Umar, sannan an raba ni da Mustapha saboda Hamma Umar. Auta, kalli yau ya Usman ma fushi yake yi da ni saboda Hamma Umar. Kalli ya Adam da ya Sadiq, ji suke kamar su kashe ni saboda Hamma Umar. Abban mu da Nanne duk ba sa sona a yau saboda Hamma Umar. Aliyu, ba wanda ya tausaya min sai kai." Sai kuma ta saki wani sabon kuka. Ya Adam ne ya kanta cikin nuna ta da yatsa, murya a faɗace ya ce, "Ki fa daina cika mana kunne da kuka, wallahi in ba haka ba zan tattaka ki." Ya Sadiq kuwa tsaki ya ja cikin zuciya ce, "Ki duk da kika ga dama.
Ya rage naki tunda ba kya ganin alkhairin zaɓin da iyayenmu suka yi miki. Mustapha ne dai ba za mu bashi auren ki ba. Daga nan suka fice, ita kuwa nan ne tsaki ta ja ta fice ta shige kicin ta kama aikinta. Aliyu kuwa tafin hannunsa ya sanya na gogewa Ummul ɗin kwalla da ke bin fuskarta. Shi kuwa Usman zama ya kusa da Ummul ɗin da ke ta murƙususu tana ta cije lips ɗinta. Zufa na keto mata ta ko'ina, sai kukan da take cikin raunin da wahala. A hankali ya kalle ta cikin sanyi ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ummul Khairi, ban yi fushi da ke ba, ki sani ke tawa ce kamar yadda Hamma Umar yake nawa. Ni Usman ku duk nawa ne, babu wanda zan ƙi a cikin ku. Ki yi haƙuri ƙanwata, ki yi wa kanki da Hamma na addu'a. Allah ya muku zaɓin abin da ya fi zamewa alkhairi a gare ku baki ɗaya." Kai kawai ta juya tana mai azabtuwa da ciwon cikin da tarin damuwa. Shi kuwa Usman haka yi ta bata baki, amma ina Ummul bata ma san yana yi ba. Ganin hakan ne yasa Usman ya fita kai tsaye falon Hajjaji ya je. Cikin sanyi ya mata maganar abin da ke faruwa. Kai ta ɗan jinjina cikin ƙarfin gwiwa ta kalli Usman ta ce, kukanta na ɗan wani lokaci ne, za ta yi ta bari ta saduda, ta zauna da Umaru cikin aminci. Ani na ji kukan nata zuwa ne ba zan yi ba, dan in ta ga ana damuwa da kukan nata da yin lallashinta to ba za ta bari ba, ku ta sha'aninta kawai. Ido ya tsira wa Hajjaju cikin sanyi ya ce, "Hajjaju, in dai Hamma Umar na son wannan haɗin to ina farin ciki da auren nan, domin farin cikin biyayye na shine nawa." Haka suka ɗan tattauna kan zancen. Ita ko Ummul tun da suka watse suka barta take kuka kamar za ta haɗe zuciya ta mutu. Aliyu ya yi ta lallashinta amma ina, dan abin ya haɗe mata ga ciwo ga baƙin ciki. Haka Aliyu sai ya fito ya je kicin ya dawo gunta yana ta sintiri ya kasa zama. Haka har dare yayi nan ne kam ko ta kanta ma bata kuma bi ba, dan in ta tsaya kusa da ita tana jin tausayin ɗiyar tata. Ta dai sa abinci Aliyu ya kawo mata, ita ko Ummul yau abincin ba zai ci ba ma. Karfe 9 na dare har yanzu Ummul tana kuka ne, hannunta dafe da mararta da ƙugunta. A karo na biyu Aliyu ya shigo cikin tausayawa ya ce, "Ummul, na je na gaya wa nan ne baki da lafiya. Abba kuma ya ce ki je gun Hamma Umar ya duba ki." Kai ta kuma kifewa kan gado ta ci gaba da kukan da sautin shi baya fita don muryarta ta dashe. Ya Adam ne da ke zaune a falon nan ne, jin abin da Aliyu ya faɗa ya sa shi miƙewa ya shiga bedroom ɗin cikin tsuke fuska da bada umarni ya ce, "Ke, miƙe ki ji Hamma Umar ɗin ya duba ki. Kin zauna kin wani kuka, shin kukan zai miki magani ne? Ki miƙe ko na ce." Cikin kuka da bin umarnin mahaifin nata da yayan nata da tsoron ya Adam ɗin ta miƙe cikin wahala. Hannunta ta damƙe da mararta ta fice tana kuka. Kuma ita da kanta ta san in Hamman ya mata allurar tana jin sauƙi. Cikin kukan tana faɗin sa Hamma Umar ɗin. Shi kuwa Hamma Umar duk kukan da Ummul ke yi yana ji. Dan lokacin da ta fara kukan yana falon Hajjaju. Jin kukan ya yi yawa ne, gashi ya ji bala'in da su Adam ke mata, yasa ya zame jikinsa ya dawo falon su cikin sanyin jiki. Ya kwanta kan kujera ya sa tafin hannunsa ya rufe fuskarsa. Zuciyar shi cike da tausayin Ummul. Yana kwancen ya ji sautin kukanta a hankali yana ratsa falo. Cikin rawan murya ya ji tana sallama. Ido ya lamshe cikin jin zafin kukan da take ga kunyar da ta rufe sa. A hankali ya amsa mata sallamar, ita ko da zuwa yanzu ko tsawonta ma ba ta iya miƙewa. A sunkuye ta shigo falo, hawaye cike a fuskarta da ta yi jazar da kuka, idanunta duk sun kumbura. A hankali ta durƙusa gaban kujerar da yake kwancen cikin kuka da rawar murya ta ce, "Abba ya ce in soka min allurar da kake min." Shiru yayi, zuciyar shi cike da tausayinta. Gaba ɗaya yake jin haushin kansa tunda sanadin shi take irin wannan kuka. Ita kuwa ganin bai kula tan ba ta saki kuka mai cike da rauni, gaba ɗaya jikinta rawa yake. Jinyar da take kukan ne ya miƙe cikin sanyi. Bedroom ya shige yana zuwa ya haɗa allurar, sannan ya dawo falo. Yana zuwa gabanta ya kafa gwiwoyin shi a ƙasa kan kafet ɗin suna fuskantar juna. Kan sha sunkuye ya sa hannunsa ta bayanta a hankali ya murza siket ɗin a tamfar da ke jikinta. Ita kam Ummul ido ta runtse da ƙarfi, zuciyarta cike da tsanarsa a ranta. Fuskar ta ya ɗan kalla sannan ya zira bakin allurar a cikin jikinta. Ƙara ta saki cikin kuka da zafi ta faɗa jikinsa. Ido ya rumtse da ƙarfi sannan ya sa hannunsa ɗaya ya matso ta cikin jikinsa da sanyi da raunin murya ya ce, "Karki in ji miki ciwo, ki nutsu ba, babu zafi fa." Kuka ta kuma fara saki cikin dashewar muryar. Shi kuwa ido ya lamshe sannan ya ƙara saita allura a hankali ya rinka tusa ruwan a cikinta. Yana yi a hankali yana ce mata sorry. Ita kuwa jin zafin yadda ruwan ke ratsa ta Ya sa ta ya mutso shi ta riƙe shi gam. Yana gamawa ko ya zari allurar, sannan a hankali ya ture ta baya. Ya janye jikinsa. Ya miƙe kenan ya kalli Usman da ke dafar da bakin ƙofa. Ya zuba musu ido sai kallon su yake cikin wani irin yanayi. Ita ko yana ture ta ta miƙe cikin jin jiri. Ta ratsa gefen ya Usman ɗin ta wuce. Tana fita Hamma Umar ya kawo hannun Usman ɗin cikin tsantsar kulawa. Kan kujera ya ajiye sa, sannan ya ɗauki maganinsa ya zo ya bashi ya sha. A hankali ya ce, "Usman, gobe za mu je gun amin mu." Murmushi Usman ya sannan ya ce, "To Allah ya kai mu." "Amin," ya ce, sannan suka shige bedroom. A tare suka yi shirin baccin su. Washe gari da safe bayan sun gama shirin su tsaf, sannan suka shiga cikin gida. A falo nan ne suka zauna. Bayan sun gaida nan ne suka fito falon Hajjaju. Suka wuce. Suna zuwa kuma Hama Umar ɗin ya shiga kicin ɗinta da niyyar zai ɗauki kwaf. Sai kuma ya baya a hankali ya tsaya a bakin ƙofar yana jin abin da Umar ɗin ke faɗa. Ya Adam da Hajjaju da ke bayan kicin ɗin ma suna jin abin da take faɗa ta windo. Ita kuwa cikin sanyi ta ci gaba da cewa, "Na yi alƙawarin har abada." Cikin kukan murya na rawa ta ce, "Habibi Mustapha, na yi ma alƙawarin ni taka ce har abada. Ba zan bari wani ya yi nasarar raba mu ba. Na yi ma alƙawarin zan adana maka kaina, zan killace maka jikina, ba wani mahalukin da zai zama hijabi a tsakaninmu." Sai kuma ta yi shiru tare da shekar kuka. Murya na rawa ta ce, "Hamma Umar zai rayu cikin baƙin cikin rayuwa tunda har ya kasance a sanadin shi za a raba mu. Ba zai sake samun farin ciki da kwanciyar hankali ba. Gidan shi zai zame mai tamkar kurkuku. Zai rayu cikin kunci da baƙin ciki ta yadda shi da kansa zai sauwaƙa min ba tare da neman shawarar kowa ba. Mustapha, tun jiya duk wani tsoron Hamma Umar ya fita a raina. Na tsane sa, ji nake kamar na kashe sa." Sai kuma ta saki kuka mai sanyin sauti. Shi kuwa Mustapha lallashinta yake cikin raunin murya yake cewa, "Ki yi haƙuri Ummul, ki daina kuka, ki sani har abada kina cikin raina, ba zan daina son ki ba. Amma kuma duk yadda nake son ki ba zan so sanadina ki saba wa iyayenki ba. Ummul, ki yi biyayya ga mahaifanki." Cikin rauni ta ce, "Mustapha, zan yi biyayya ga iyayena, amma ba zan yi biyayya ga Hamma Umar ba. Zan ɗanɗana wa zuciyar shi baƙin ciki mai tarin yawa. Sai ya ji irin ɗacin da ya ciyar da ni. Tabbas sai zuciyar shi ta raunatu, jinin shi sai ya hawa hankalin shi, ba zai sake kwanciya ba kuwa." Haka ta rinka faɗin irin ukuba da cin fuskar da ta tanadar wa Umar ɗin nata yana jinta. Hajjaji kuwa da ya Adam bushewa suka yi suna kallon juna cikin jin tsoron furucin Umar ɗin da mamakin yadda take ƙoƙari da niyyar cusawa bawan Allah baƙin ciki. Shi kuwa ma Umar a hankali ya juya cikin sanyi, fuskarsa a raunane, lips ɗinsa ya kamo ya ciza cikin jinjina kai ya juya ya fita. A falo suka haɗu da siya Adam da Hajjaju cikin mamaki. Ya Adam ya kalle shi ganin daga kicin ɗin ya fito, ita Hajjaju kallon shi take yi. Shi ko ganin kamar za su zargi wani abu, ya sa ya ɗan yi murmushi cikin yanayin sanyi. Ya gaida Hajjajin sannan ya kalli Usman da ke tsaye gefen Hajjaju, yana miƙa mata hannunsa da alamar ta ɗaure mai agogon hannunsa. Ita kuwa sai kiciniya take ta kasa. Matsociya cikin sanyi ya matso ta ya ɗan bugi ƙera Usman ɗin cikin kula ya ce, "Kai komai baka iya ba, agogo ma ba za ka iya makalawa ba sai da taimakon tsohuwa ko?" Murmushi yayi ya ce, "To Hamma Umar, ai kai ne ka ɓata ni. Haka komai ka ce ba zan iya ba, ban da lafiya, kai za ka yi min." Dariya suka yi baki ɗaya, shi ko Umar murmushi daga nan suka sallama Hajjaju suka fita. Suka tafi kai tsaye Decency Supermarket suka wuce. Suna shiga suka yi wa Amin shopping, komai na buƙatar rayuwa suka haɗa mata kamar yadda suka saba. Daga nan gidan su Amin sun suka nufa. Suna isa bakin gate ko fakin Hamma Umar bai ƙara sayi ba. Usman ya balle marfin motar cikin jin daɗi da raha. Ya ɗan ɗaga murya yana, "Ami, Amina, Ami, ina kike ne?" Shi kuwa Hamma Umar murmushi ya juya gun mai gadon ya miƙa mashi kiɗin motarsa cikin sanyi ya ce, "Isa, shigo da kayan cikin gida." Cikin mutuntawa Isa ya karɓa, sannan shi kuma ya bi bayan Usman ɗin. Ita kuwa Ami tunda ta jiyo muryar Usman ta yi wani irin murmushi mai cike da jin daɗi da ƙaunar 'ya'yan nata. Ido ta limshe tare da shaƙar ƙamshin turare da ta sani na Hamma Umar ne, don shi kafin ya isa wuri turarensa ke yin sallama. Kai ta jinjina tare da ture 'yan robar da ta kwaɓa lallen gargajiya da nufin za ta sa a ƙafafunta. Tana ƙoƙarin tashi ta ga Usman har ya iso, kawai sai ta koma ta zauna cikin yin dariya. Cikin hafi ta ce, "Lale marhaban da yaran kirki, yara nagari, 'yan albarka, abin alfaharin aminsu." Da sauri ya ƙarasa gabanta cikin ƙaunar mahaifiyar tasu. Ya zauna gabanta, hannu ya miƙa mata, ita ma hannun ta miƙa masa, suka yi musafa.
Sannan ya zame gefenta cikin limshe ido da yanayin shagwaɓa. Ya kwanta a hankali, ya ɗaura kansa kan cinyarta tare da sauƙi ajiyar zuciya. Murya a tausashe ya ce, "Amina, ina son ki. Amina, mun yi kewarki." Kanshi ta shafa cikin kula da ƙaunar iri ta uwa da ɗanta. Ta ce, "Allah ya muku albarka." "Amin ya rabbi habibi amin mu." Inna da ke cikin ɗakin ne ta fito jin muryar jikan nata da kuma ƙamshin turaren babban jikan nata. Cikin sauri ta fito. Tana zuwa ta kalli Usman yadda yake zuba yarinta a gaban mahaifiyar tashi. Dariya ta yi sosai ta ce, "Shin wai kai ko kam Usman, ba ka ganin ka girma ne? Gangafa tsoho da kai." Kallanta ya cikin dariya ya ce, "Ɗa baya girma a gaban iyayensa. Na rasa ɗumin jikin abbana tun ina da shekara 1. Kin ga ko duk da haka Hamma Umar na ya zame min madadin abbana." Murmushi suka yi dukkaninsu. Daidai lokacin kuwa Hamma Umar ya sallama cikin sanyi. Fuska a sake inna ta amsa mai gami da cewa, "Umaru Sanda, kafi mata yanga. Umaru, kafi ƙarfin ka ba mace sai dai ta bi ka. Umaru Sanda mai ƙamshin almiski. Umar mai yawan kyauta da tausayi." Murmushi ya cikin sanyi ya ce, "Ba kya gajiya da surutu ne ke kam?" "Ya zan yi an gaji? An ce ma kowa irin ka ne mai tsadan magana." Kallanta ya ɗanyi cikin sanyi ya ce, "Allah ko Amin ina ce ta ɓata maki yaro da surutu. Kin ga Usman duk surutun ta ya ɗauka. Eh ɗin na ɓata shin." Shi ko Usman dariya kawai yake dan ya san dama za a rina. Ita ko Ami murmushi kawai take tana kallon fuskar ɗan nata. Shi ko Hamma Umar a hankali ya matso gaban Amin nasa cikin girmamawa da tsananin ƙaunarta. Ya durƙusa a gabanta gwiwa bibbiyu, cikin sunkuyar da kai ya cire hular kansa. Ya ƙara matso ta tare da sunkuyar da kansa. A hankali Ami ta ɗago hannunta cikin sanyi ta dafe tsakiyar kan nasa, sannan ta kalle shi cikin kula ta ce, "Allah ya yi muku albarka. Rabbi ya kare min ku a duk inda kuke. Allah ya tsare min imaninku."